Annabi sha ambato, ƙaunar ka nake Rasulu ba zan daina ta ba.
Jigon rayuwa annabi sha ambato, ƙaunar ka nake Rasulu ba zan daina ta ba.
Ya hayyin la ya mutu Allahu mamallaki, ya adin ya samadin ya rabbu maɗaukaki. Allah dan shugaba ka ƙara mun arziki, buɗan taskar ka rabbu ba dan halin mu ba. A cikin kudurar ka na jazabce na yunkuro, Allah in kai ka bani na wuce mai yin aro. Na yi tawassul da shugaba sakar indiro, kai mun dafa in ka rabu alfarmar shugaba. Eh, tsira da ban ka rabu ka rayuwa mai gida, nurul anwar garkuwa ta na jamul huda. Sa ahali har sahabu sun shafe gargada, turafa'u da auliya ba zai yi na jale su ba. Eh, ya faɗi matul ilahi ga auta ya fito, himmar ki ta sa nake ta aikin sha ambato, yau ma da ɗata da ni umma in wuce mai zato, dan ke dan shugaba dan Allah ɗai ba. To sadiqul a'ala aba Aisha garkuwa, ya sayyidina Umar da sanku nake rayuwa, ga kuma sufin ilahu zunnuran kokuwa, daga na ce Ali an gama ko ba su gamsu ba. Girman ka daban da kauni ya sayyidina Ali, baba uban manya-manya haidar sha asali, Maulana sayyidi ya san jikan munzali, sanni Imami Husaini ban san tamkar ka ba.
Jigon rayuwa annabi sha ambato, ƙaunar ka nake Rasulu ba zan daina ta ba.
To ya katibul auliya uba ba uban arifai, kurman dutse gausi ka girma bangaza, ya ce wa abul fito isa auliya girgiza, san ku nake auliya ba zan iya ƙyale ku ba. Maulana ya muradu na tafi tafi jamu dai, in gakar jalisai zuru ba wani gaba dai, taka laugar kuwar mu sai di barkanka dai, ya je sharif suka yi rijiji kan shugaba. Ya saidul alami na annabi sha ambato, salawatillah alaika ya mai shafe zato, ya kairul anbiya madafa mun karkato, a gare ka abin yabo rasulallah ja gaba. Eh, labbai ka majinginar halittu alamul huda, dujirma ya tike gaban ka na jamul huda, ya sanadin samuwa karimi barin nada, annabi du mai isa ba zai wuce bawanka ba. Kai ne Allah ya sauwar gama komai kaso, kai ya sayi wujudu komai an fallaso, kuma komai kai ya zamo sunna ba musu, lallai wata martabar ka ba za a faɗe ta ba. An mance rabu kai ka buɗe shi madakata, kaɗayanta ilahu sai da bayi suka gaskata, babu abun bi da gaskiya sai kai mafita, mai ja dai sarkato ba zai shiga aljanna ba.
Jigon rayuwa annabi sha ambato, ƙaunar ka nake Rasulu ba zan daina ta ba.
Ya saidul a'ala muna son ka da gaskiya, annabi ana abduka a ya katimul anbiya. Fidaka abi wa ummi wa ruhi bai ɗaya, limamin mursali na yarda da ni shugaba. Ba wanda ya san ka banda Allah sai wa kuma, girman ka daban da nasu ba za a gwada ba ma, kai Allah ne ya ce a ce babu kamar kama, wayo daɗi nake ji ba a yi kamar ka ba. Sha nema sha jira ina kake ne garkuwa, Allah har kaunu du cikin ka muke rayuwa, kowa in babu kai ba zai kai ba uba uwa, da akwai magana nan amma ban buɗe ta ba. Ayya haske kake maganin duhu abban mardiya, mai zance kan isar ka su daina hayaniya, su fahimta banda kai a ya nurul asfiya, to ba mafita a ko ina ko ba su gamsu ba. Limamin anbiya usautinka ake ta ji, amma masaninka babu maulana a daji, kai ne ɗaya arzikin ilahiya alhaji, babul hadaratu mai gida ɗa mijinta ba. Bari in sa full stop a nan ya sai dilwara, annabi dan martabar ka ya abban zahara, ƙara suturta ni kar ka bar ni kamun ɗan mara, sannan ka nufa na zo madinar kai na bara.
Jigon rayuwa annabi sha ambato,
Kai ko kuma tsangwama, Ahmad Autan suka yi riji sha'irin Fadima.